Gwamnatin tarayya ta ce za ta dawo da shirin Trader Money a ƙoƙarinta na taimakawa harkokin kasuwanci a Najeriya. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ware kuɗaɗe masu yawa don taimakawa ɗalibai da suka kammala karatunsu a ƙasashen waje su sami shaidar karɓar karatunsu. Har ila yau za ku ji kamfanin NNPC ya musanta cewa ya ba da wasu kwangiloli ga wasu 'yan arewa a Najeriya. Labaran da za mu karkare kuwa da shi, za ku ji cewa wasu matasa biyar sun rasa rayukansu sakamakon haɗarin mota a hanyarsu ta zuwa Kano daga jihar Katsina. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitaccen kanin labaran kenan ku saurara, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da nake tafi da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tar Muhammad Huskuwa. A yau muna Litinin 24 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Oktoba shekara ta 2023 miladiya. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta dawo da shirin Trader Money na tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari a watan Nuwamba. Wannan karo masu cin gajiyar shirin za su samu ₦50,000 don taimakawa harkokin kasuwancinsu madadin 10,000 da ake bayarwa. Ministan jin ƙai da walwala Dr. Betta Edu ita ta bayyana hakan a gidan talabijin na Channels a jiya Lahadi 8 ga watan Oktoba a Abuja. Sanarwar ta ce a yanzu karan farko ta ce a watan Nuwamba za su zaɓi babbar kasuwa a mazaɓu uku da suke da su ko wace jiha don ba da tallafin ga 'yan kasuwa. Edu ta ce waɗanda za su ci gajiyar shirin za a zaɓe su ne ba tare da bambanci na jam'iyya ko alfarma ba a cikin al'umma. Ta ce bayan an zaɓi masu cin gajiyar, za a buɗe musu asusun banki wanda za su samu kuɗaɗensu ta ciki daga Babban Bankin Najeriya CBN. Har ila yau Edu ta ce waɗannan kuɗaɗen da za a bayar babu kuɗin ruwa a cikinsu, kuma duk wanda suka biya za su samu damar karɓar ƙarin wasu kuɗaɗen a gaba. Ta tabbatar da cewa wannan shiri ba shi da alaƙa da siyasa, kuma an ƙirƙiri shirin ne don tallafawa mutane. A nan kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a jihar Kano ta kama wata mata a filin jirgi ɗauke da hodar Iblis kuma take shirin zuwa ƙasar Saudiya. Dubun matar ta cika ne a yayin da take shirin hawa jirgin zuwa ƙasa mai tsarki daga filin jirgi na Malam Aminu Kano, inda aka gano cikinta akwai miyagun ƙwayoyi. Bayan jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA sun tsare matar mai shekaru 45, ta amsa cewa wasu ne suka bata. Daga baya ta jagoranci jami'an hukumar zuwa wani gida a unguwar Farawa, inda suka kama kulli 52 na hodar Iblis. Kakakin NDLEA na ƙasa Femi Babafemi ya ce nauyin hodar Iblis ɗin ya kai gram 676. Ya ce hukumar ta kuma kama wata 'yar shekara 31 da sinki na tabar wiwi guda 52 da nauyinsu ya kai kilogiram 30 a kan babbar hanyar Legas zuwa Ibadan. Babafemi ya ƙara da cewa hukumar ta kama wani mutum da ƙwaya ta tramadol 50,000 a kan hanyar Bauchi zuwa Gombe. A nan gida Kano kuma za mu ji cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ware wasu kuɗaɗe don taimakawa ɗalibai da samun takardun kammala karatunsu. Gwamnan ya ware kuɗaɗen ne ga 'yan asalin jihar Kano da ke karatu a jami'o'i daban-daban a faɗin Najeriya. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka ne a shafinsa na Facebook a yau Litinin 9 ga watan Oktoba. Jami'o'in sun haɗa da Bells da Alƙalam da kuma Egbenidium da aka tura su karatu a baya. Gwamnan ya ce hakan zai taimaka musu wajen samun shaidar kammala karatunsu da gwamnatin baya ta yi watsi da su. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya, ko karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma kira mu don bayyana mana ra'ayoyinku akan lambar wayar mu kamar haka: 08096392669. Bara mu karɓi wannan saƙon tallan. To madalla, barkanmu da dawowa.
Kamfanin mai na NNPC ya musanta cewa ya bada wasu manyan kwangiloli ga wasu 'yan arewacin Najeriya. An yi ta yada cewa shugaban kamfanin Mele Kyari ya bada wasu kwangiloli ne na kula da bututun mai a ɓoye na biliyoyin kuɗaɗe ga wasu masu ruwa da tsaki a harkar mai a arewacin Najeriya. Kamfanin ya bayyana haka ne a shafinsa na Twitter a ranar Lahadi 8 ga watan Oktoba, inda ya ce an yada hakan ne don ɓatawa kamfanin suna. NNPC ya ƙara da cewa kwantiragin kula da bututun mai an ba da su ne ta hanyar da ya dace da kuma bin gaskiya da dokokin kamfanin. Ya ce lokacin ba da wannan kwangila na bututun mai an sanar da neman masu karɓar su da kuma bin duk hanyar da ta dace. Ɗalibai da suka kammala karatunsu a ƙasashen waje sun sami karɓar shaidar karatunsu. An samu ɓarkewar rikici da a tsakanin manoma da makiyaya a ƙauyen Kwanga cikin ƙaramar hukumar Gaski da ke jihar Kebbi. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa mutum biyu sun rasa rayukansu a rikicin da ya ɓarke tsakanin ɓangarorin biyu. Shugaban ƙaramar hukumar na Gaski, Alhaji Abdullahi Buhari Wara, ya ce kisan da wasu mutane da ake zargin makiyaya ne suka yi wa wani manomi a gonarsa shine ya sanya wasu fisatattun mutane suka kai lamarin harin ramuwar gayya a wani matsugunin Fulani, inda suka kashe wani ƙaramin yaro. Ya ce faɗan ya samo asali ne sakamakon ɓarnata amfanin gona da shanu suka yi a yayin da makiyayan suka bi da su ta cikin gonakin da ke yankin, inda har ya yi sanadiyar mutuwar mutum biyu. Shugaban ƙaramar hukumar ya ce an tura jami'an tsaro domin daƙile ci gaba da kashe-kashen saboda rikicin. Ya bayyana cewa babu wanda aka kama a dalilin rikicin domin manoma da makiyayan sun bar wurin kafin zuwan jami'an tsaro. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Nafiu Abubakar, ya ce har yanzu ba a yi masa bayani kan lamarin ba, amma ya yi alƙawarin cewa zai kira daga baya. Wasu matasa biyar sun rasa rayukansu a sanadiyar haɗarin mota da ya auku a hanyar zuwa ɗaurin aure a makon da ya gabata. Manema labarai sun rawaito cewa haɗarin da ya yi matuƙar muni kuma ya auku ne a hanyar birnin Katsina zuwa garin Kano a ranar Lahadi. Motar ta yi haɗari ne a garin Tsanyawa, sai da ta tsallaka ɗaya gefen titin sannan ta bugi wata mota mai ɗauke da kaya. Majiyar ta ce da 'yan sandan ne suka ciro su daga motar kuma an yi gaggawar kai su asibiti, inda aka tabbatar da dukkaninsu sun rasu. Matasan abokan juna ne da tun a makarantar sakandare sun yi karatun makarantar kimiyya ta kwana ta Ulul Albab da ke garin Katsina. Bayan shekaru 6 suna tare, a shekarar 2011 suka kammala karatun sakandare. A halin yanzu suna aiki a wurare daban-daban. Wani wanda ya yi karatu tare da su da mamatan ya ce abin ya faru ne da su kan hanyar zuwa ɗaurin auren abokinsu na makaranta. To masu kallon mu, duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku amma ita Abubakar Murtala Ibrahim. Anas Muhammad Sani ya sada da ku, ni da na karanto Amiyatar Muhammad Ruskuwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.